Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 7 kenan agogon TU da na Ghana, sashen Hausa na Radio France International RFI aka kamo.
Umaru Sani.
To jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku ga kanin labaran duniya. Gwamnan jihar Filato a Najeriya ya shirya wani taron masu ruwa da tsaki domin lalubo hanyoyin magance matsalar tsaro da jihar ke fama da ita. Kifewar wani kwale-kwale a ƙasar Cote d'Ivoire ya halaka akalla matasa da yara ƙanana 12. Malaman makarantu a Kamaru sun tsunduma yajin aikin gama gari. Wani harin ta'addanci ya halaka mutum 24 a yankin Kashmir na India. Tun zuga labaran yadda suke. A yanda ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ke bikin cika shekaru 50 da kafuwa, shugaban Ghana John Dramani Mahama ya buƙaci ƙungiyar da ta muhimmanta diplomasiya wajen sake maido da alaƙa da ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso da suka balle daga ECOWAS. Ga kaɗan daga jawabinsa.
Violent extremism, growing insecurity in the Sahel,
Mummunan tsatsauran ra'ayi, ta'azzarar rashin tsaro a Sahel, rikicin siyasa, taɓarɓarewar tattalin arziki da barazanar sauyin yanayi. A cikin yanayi irin wannan, dole ne diflomasiya da haɗin kai su kasance abubuwa na farko don samar da kariya. Matakin da ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka ɗauka a baya-bayan nan na ficewa daga ECOWAS abin takaici ne. Amma duk da haka, dole ne mu ci gaba da muhimminta tattaunawa. Ba za mu mayar da martani ta hanyar nuna wariya ko caccaka ba, amma ta hanyar fahimtar juna, tattaunawa da kuma janyo juna a jiki.
But with understanding, dialogue, and a willingness to listen and to engage.
Shugaban Ghana John Dramani Mahama. To shugaban ƙasar ta Ghana ya dakatar da shugabar kotun kolin ƙasar mai shari'a Gertrude Araba Torkornoo saboda zargin aikata laifuka. Rahotanni sun ce dakatarwar ta biyo bayan takardun ƙorafi guda uku da aka gabatar domin cire ta saboda sauya takardun kotu da kuma amfani da kuɗaɗe ta hanyoyin da ba su kamata ba. Ya zuwa yanzu ba a yi cikakken bayani akan ƙorafe-ƙorafen da masu bincikenta suka gudanar a kai. A ƙoƙarin lalubo hanyoyin wanzar da zaman lahiya da kuma dawo da yarda a tsakanin al'umma, gwamnatin jihar Filato ta shirya wani zama na musamman da ya haɗa ɓangarori daban-daban na al'umma a birnin Jos. Wakilinmu Muhammad Tasiu Zakari na ɗauke da ƙarin bayani.
Sakamakon irin matsalolin hare-hare da ke janyo rasa ɗimbin rayuka da dukiyoyi a jihar Filato ya sanya gwamnatin jihar ta kira wani taron masu ruwa da tsaki domin a samu mafita. To kowace irin rawa malaman addinai za su taka? Reverend Gideon Malam.
Duka stakeholders na Plateau, da Musulmi da Krista, an haɗu kuma an yi magana mai kyau da yadda za a haɗa kai a zauna lafiya.
Yayin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ke cewa
A yi wa masu barna fada da ƙarfin gwamnati, ɗan sanda ya duba nan ya duba can, soja ya duba nan ya duba can, mu masu wa'azi mu duba nan mu duba can, mai kwantar da hankali.
To sai dai ƙungiyar Miyetti Allah ta jihar Filato ko Kawate.
Sunana Alhaji Ibrahim Yusuf Babayo, shugaban ƙungiyar makiyaya Miyetti Allah. Mu al'umman Fulani na jihar Filato mun yi mamaki. Jiya wai an kira zama na stakeholders domin a zo a tattauna a ganin an samu zaman lafiya. To amma mun yi mamaki mu ba a kira mu ba. Muna kira ga gwamnatin jihar Filato ta dinga yin adalci idan ana yi wannan zama da ake tattaunawa, to a dinga kira kowanne al'umma.
Amma kuma gwamnatin jihar Filatan ta bakin kwamishinan yaɗa labarai Madan Joyce Ramnap.
Akwai Fulani a cikin wannan hall a inda aka yi taruwa. Lokacin da aka kira Miyetti Allah su yi magana, ba wanda ya tashi, amma ba su yi magana ba. Amma kira kan an kira su.
Fatan da ake shine kwalliya ta biya kuɗin sabulu a samu zaman lafiya mai ɗorewa. Muhammad Tasu Zakar Jos, RFI Hausa.
To Sufeta Janar na rundunar 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya bayar da umarnin janye jami'an Mopol daga ayyukan da ba na hukuma ba a daidai lokacin da tarzoma ke cigaba da ruwa a jihohin Benue da Plateau da kuma wasu sauran sassan ƙasar. Kayode ya fitar da wannan umarni ne a jiya Talata yayin wani taro da ya jagoranta tsakaninsa da kwamandojin rundunar kai ɗaukin gaggawa a birnin tarayya Abuja. An kira taron ne domin nazari kan sake dubarun yaƙi da matsalar tsaro da ke ci gaba da ƙaruwa a Najeriya.